الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da warhaka. A cikin kwanaki da suka wuce, Allah ya ba mu ikon yin bayanai akan waɗansu darussa wanda suke da alaƙa da tasawuf da sufiya. Sai kuma yau, in Allah ya ba mu dama, insha Allah, za mu yi bayani akan talabul ilmi wa tariqatu tahsilihi, neman ilimi da hanyoyin nemansa, ko kuwa hanyoyin neman ilimi. Sheikhuna Ahmad Tijani yana cewa, radiyallahu anhu, tariƙa tamu tariƙa ce ta malamai. Ma'ana, neman ilimi yana sharaɗi ne cikin musulunci, sannan kuma sharaɗi ne cikin ɗariƙa. Ma'ana, wanda ba shi da ilimi ba zai iya sanin haƙiƙanin musulunci ba, kuma ba zai iya san haƙiƙanin ɗariƙa Tijaniya ba. A kwanakin baya muka yi bayani cewa ɗariƙa, ababen da ta kunsa da shi shine abu uku: astaghfirullah, da kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi, ko bi ayyi siqatin, ko kowace siƙa, da la ilaha illallah. Wurdi na safe da yamma, da kuma zikrul jum'a, الاستغفار الكبرى، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، da salatul fatih 50, wannan 30, wannan 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamal 12. To, ƙaramin muridi cikin ɗariƙa shine wanda zai wannan addu'o'i safe da yamma. Malaman ɗariƙa suka kafa hujja da kowanne abu wanda yake cikin ɗariƙa. In istighfaru ne, in sallah annabi ne, in la ilaha illallah ne, in lokacin nashi da safe ne ko da yamma ne, duka aka kafa hujja da shi, da kuma falalan istighfari da falalan la ilaha illallah da falalan as-salatu, sallah ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi da iyaka. Muridi na ɗariƙa abinda zai iya yi shine a ƙaramin su kamar ni, wanda zai yi salatin annabi 286, wanda zai yi kuma istighfari 300, wanda zai yi la ilaha illallah 300 a kowace rana, banda zikirin jum'a wanda za a yi shi a sati sau ɗaya. To, idan musulmi Allah ya ba shi daman zai yi haka, kuma hadisai sun tabbata sun zo wanda duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, to ina wanda zai yi la ilaha illallah a kowace rana 300, kuma astaghfirullah wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 70 marra, wa fi riwayatin 100 marra." Duk da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mishi, "Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Farko farkon suratul Fath. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda an gafarta mishi zunubinsa, ma qaddama ma akhara, duka an gafarta mishi, yana istighfari a kowace rana 100 ko 70 a cikin riwaya guda biyu wanda suka zo, to ina wanda shi ba a gafarta mishi ba, ina laifi in istighfari 1000 ma? Balle ma Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Qur'ani yawanci yawanci yana cewa "Uzkurullaha zikran kasiran, zikran kasiran, zikran kasiran." Allah ya ambato wannan cikin Qur'ani babu iyaka. To kasiran din, idan Allah ya ce kasiran, wani malami ne zai iya ce mana kasiran na Allah ga abin da Allah yake nufi adadi da shi? Babu wannan kasiran. In kayi miliyan ma har yanzu baka kai kasiran na wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya so ba. Saboda haka ɗariƙa ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta malamai, ɗariƙa ce ta masana, ɗariƙa ce ta sunna, ɗariƙa ce ta Waliyai, ɗariƙa ce ta salihai, ɗariƙa ce ta bayin Allah nagartattu. To, ana buƙatan muridi Tijjani ya nemi ilimi, domin shi ilimi haskakawa ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai haskaka maka rayuwarka da shi na duniya da kuma na lahira duka. To, wani irin ilimi mutum zai nema, kuma a wani lokaci mutum zai tashi neman ilimi? To, ilimi abu ne wanda yake mai amfani matuƙa, mai daraja, mai martaba, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala a Ƙur'ani lokacin da ya fara saukar da ayansa, bai saukar da ayatul salati ba, bai saukar da ayatul saumi ba, bai saukar da ayatul hajji ba, bai saukar da ayatu azzakati ba. Abinda Allah fara saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mishi: "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." Iqra. To, a nan akwai qira'a, akwai istiqra, da bambanci tsakanin biyun. Istiqra da qira'a, yin tunani akan yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci kaunu, akan yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiki manzanni, akan yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ababansa na halittunsa, yanda tsarin da Allah ya yi wannan yana nuna cewa tabbacin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala wahidun la sharika lahu fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi. Allah ba shi da abokin tarayya cikin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa duka. Wannan yana nuna maka cewa lalle lalle Allah da ba shi da wannan tarayya, ba wanda ya isa saninsa sai wanda ya yi karatu, domin karatu shi zai ganar da kai Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi zai isar da kai wa saƙon da Allah ya aiko manzanninsa da shi, shine addini. To, fa'lam annahu la ilaha illallah. A can kuma Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Wa qul rabbi zidni ilman, wa qul rabbi zidni ilma." A cikin Qur'ani gaba ɗaya ba mu samu inda Allah ya ce wa Annabi ya nemi duniya ba, ko ya nemi kuɗi ba, ko ya nemi, a'a, abin da Allah yake nemi ƙari a ciki shine ilimi: "Wa qul rabbi zidni ilman." Sai kuma yana cewa: "Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Shin wanda suke da ilimi masana za su daidaituwa da wanda ba su da ilimi ba masana ba? Ba za su daidaitu ba, tsakanin su kaman tsakanin sama da ƙasa. To, ayoyi da masu dama suka zo akan falalan ilimi a cikin addinin Musulunci. Addinin Musulunci addini ne wanda ya kafu da sani. In baka da sani, ba za ka iya sanin addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. To, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Muru auladakum bis salati", ku umurci 'ya'yanku, ku umurce su da sallah yayin da suke shekara 7, "wadribuhum alaiha fil ashr", kuma ku bige su ko ku yi musu duka, darban ghaira mubarrih taban, wato yi musu gargaɗi, ku tsoratar da su, ku yi masu ɗan bulala kaɗan akan sallah yayin da suka kai shekara 10, kuma a rarraba tsakaninsu wajen kwanciya. To, abin da muke so mu isar da saƙo wajen musulmai shine, ‘yan uwa musulmai, addinin nan namu, addinin Musulunci, addini ne wanda ya kafu da ilimi, addini ne wanda masana suna da daraja a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Annabi yana cewa: "Innal mala'ikata la tadau ajnihataha ala talibil ilmi ridan bima yasna." Kuma akwai hadisin da: "Innal hitana fil bahri wa yusabbihuna Allah Tabaraka wa Ta'ala lil alimi." Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wanda yake da ilimi, hatta wato kifaye cikin ruwa suna ma tasbihi ma alimin. Allah ya kwanakinsa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya da shi. To, wannan ilimi wanda Musulunci ya kira mu mu yi shi, ilimi ya kasu kashi biyu: akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Fardu ainin, wato musulmi ya kasance labudda ya tashi ya san ilimin da zai iya yin bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da shi, daga tahara zuwa har sallah, har zuwa azumi, har zuwa hajji, har zuwa zakka. Wa'annan ba a iya samun su in ba mutum ya san menene hukunce-hukuncensu a cikin addini ba. Tahara kuma idan muka duba, ta kasu ita ma kanta kashi biyu: tahara ma'anawiyya da tahara hissiyya.
Duk littattafan fiqh in ka duba, abin da za su fara magana da shi tahara hissiyya. Duk littattafan hadisi yawancinsu in ka duba, abin da za su fara magana da shi tahara ma'anawiyya. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Innamal a'malu binniyati. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hadith Nu'man: inna Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala fil jasadi mudgha, idza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. To, wa'annan malaman hadisi suna duba tsarkaka niyya, domin niyya ita ce wanda za ta baka daman ka aji Allah Tabaraka wa ta'ala a gabanka, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, da niyya. Sannan malaman fiqh radiyallahu anhum ajma'in su kuma suna duba tahara hissiyya. Yayin da zaka fara shigowa bayan gida, an so ka shigo da kafar da hagu, sai ka ce bismillahi, a'udhu billahi min al-khubsi wal khaba'is. In ka shigo kuma sai ka zauna ka natsu ta gefen hagu, sai kuma kai gashi nan da an wasafa mana cikin littattafan fiqh. In ka fita, ka fito da kafar dama, ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka yi tsarkin alwala, ka fara daga hannaye zuwa madmada, zuwa istinshaqi, zuwa fuska, wanke fuska da sunan da sunnoni, sai ka zo farillu. Haka nan sai ka gama. Sai kuma in ka tashi ka gama wannan tahara, ka zama sarkakke, zuciyarka ma ta tsarkaka cewa wannan aikin da zan yi na kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da shi kaɗai, sai ka ce Allahu akbar, ka fara ka shiga harama na sallah bi takbiratul ihrami. So ko sallah asuba ko azhar ko dai magarib ko lisha, ko wanne ma. To shikenan, a nan wa'annan ababe guda biyu, taharatul hissiyya da taharatul ma'anawiyya da taharatul hissiyya, dukkan su matlubatun, dukkan su abu ne wanda ake son su musulmi ya kula da su yayin da zai fara ibadansa. To, wani abu zai baka daman ka san wannan tahara din? Shine ilimi. Domin in baka san ilimi ba, ba za ka iya bambanta wannan sunna da wannan farilla ba, da wannan mustahabbi, da wannan kuma wajibi ko fard. Duk da cewa akwai bayanai da malamai Abu Hanifa da Malik suna bambanta menene fardu da menene wajibi, amma babu damuwa, ba za mu kai can ba. Bukata dai musulmi ya san farillan alwala, ya san farillan sallah, ya san farillan wankan janaba, ya san kuma farillan azumi, ya san kuma farillan hajji, ya san kuma farillan zakka, ya san sunnoninsu. Wa'annan ana ce musu ilmu kifaya, fardu kifaya. Idan mutum ya yi shi, ya ɗauke jahilci daga kansa shi kaɗai, kuma yamshi ala basiratin, ya tafi cikin sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya buƙaci a yi mishi wannan ibada. Wannan ibada da aka fara ta da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, aka ƙare ta da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ba zai yiwu ka santa ba sai da ilimi. Wannan shine fardu kifaya. To, akwai kuma fardu ain, fardu, wannan shine fardu ainun, wanda labudda musulmi ya yi shi, ya zama wajibi ne a karan kansa ya tashi da shi, ba wanda zai iya tashi mishi a gurbinsa ya cika masa wannan ban da shi. Ya zama fardu ainin alaihi, ya zama fardu ne aini a kansa, shi karan kansa musulmi ya kamata ya san wannan. Sai kuma fardu kifaya, wanda idan waɗansu suka tashi yinsa, shikenan ya gamsar, ba sai lalle al'umma gaba ɗaya za ta tashi ta yi shi ba. Kaman mutum ya samu ilimi mai zurfi a cikin addini, misali ya samu ilimi mai zurfi a cikin ilimin rayuwa ta duniya, mutum ya samu ilimi mai zurfi a cikin lugha, mutum ya samu ilimi mai zurfi a wani fanni daban na ilimi, to wannan ba lalle ba ne wajibi ne akan kowane musulmi ya yi shi. Wanda suka tashi da shi, Allah ya saka musu da alheri, sun ɗauke nauyin fardu ainin al'umma gaba ɗaya, ya zama fardu kifaya alaihim. Amma idan al'umma gaba ɗaya ta bari, ya zama asima, ba zai yi musulmi su bari ba. To, wannan shine mabda'iyan a farko, wannan shine neman ilimi wanda ya kamata mutum ya aje a hankalinsa ya fara da shi, kuma ya san cewa addinin nan namu ba addini ba ne na jahilci, ba addini ba ne wanda za a shiga a cikin shi a kosa ba tare da an san menene manufar Allah da wannan addini ba. Banda haka kuma akwai waɗansu ababe wanda za su zo su kammala wannan addini. Su menene? Idan muka koma muka duba littattafan fiqh, daga Akhdari zuwa Ashmawi, Izziya, Risala, Ashal, Aqrab, Mukhtasar Khalil, har Mudawwana na fiqhul Maliki. Idan muka tsaya muka duba, idan muka tsaya muka yi nazari a cikin wannan littattafan, za mu zo mu samu cewa addini wa'annan ulama'ul Malikiya suka kasa wannan fiqhunsu zuwa kashi uku. Na ɗaya ɗaharan da muka yi ta, sai kuma ibadat, sai kuma mu'amalat zuwa kashi huɗu, sai kuma hudud. Hudud su ne suka bar shi a ƙarshe-ƙarshen abwabul kutub a cikin fiqh. To, a nan wa'annan ibada ta Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai, tahara ɗin, daga ita sai ibadat, sai sanin farullu da sauransu da hukunce-hukunce abin da ya kamata musulmi ya sani a cikin sallah. Domin in baka sani ba, ɗan uwa musulmi, in ka tashi kai raka'a biyar, ya za ka gyara ta? In kai shida, ya za ka gyara ta? In kai kabli, ya za ka yi shi? In kai ba'di, ya za ka yi shi? Me zai jawo kabli? Me zai jawo ba'di? Sallah haka, azumi haka, hajji haka. In ka je kai ihrami ba tare da inda aka ce ai ihrami ba, in ka je ka yanka gashinka a inda aka ce kar ka yanka, koko kafin lokacin, in ka je ka cire ihrami baka da niyyar ko ifradi ko tamattu'i ko qiran, duk baka san wa'annan ba, ta yaya zaka san wannan addinin? Ai zaka kusa ne ka zama imma'a, ka zama mutumin da Annabi ya hana musulmi ya zama kaman shi. Annabi ya ce: "La takun imma'a, in ahsana nasu ahsanta wa in asa'u asa'ta." Ka zama mabiyi kawai. Idan mutane suka kyautata, to kai ma sai ka kyautata a tsakaninsu. In ko mutane suka yi barna, suka yi lalaci, kai ma sai ka shiga ka yi kamar yadda suka yi. To Annabi ya hana mu wannan din. Addinin mu tukun imma'a, in ahsana nasu ahsanta wa in asa'u ahsanta. Ba za ka zama irin wanda in yi barna, in sai ayi barna yana tare da su, in yi alheri yana ta, a'a, za ka zama mutum ne wanda yake da basira da tunani. Idan an yi abu na kirki, to falillahi alhamdu, kana ciki. In kuma an yi barna, to baka ciki, neman gyara za ka yi. Ma uridu illa al-islah ma stata'tu, ma tawfiqi illa billah. To sai mu zo mu duba maganar mu'amalat. Ɓarayi ne muhimmanci sosai wajen addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mu'amalat ta ina? Daga bai'u da shira'u da saki da aure da zamantakewa. Wa'annan ababen bai yiwu musulmi ya san su in bai karanta su ba. Bai akwai cinikin da in ka yi shi fasid ne, akwai cinikin da in ka yi shi daidai ne, akwai cinikin da in ka yi shi zaka iya warware shi, akwai auren da in ka yi shi fasidi ne, bai zama, akwai auren da in ka yi shi daidai ne, akwai hanyar da zaka yi saki, akwai hanyar da ba za ka yi saki ba, akwai lokacin da za ka yi saki, akwai lokacin da sunna ta hana ka ka yi saki. To wa'annan hanyoyi ne wanda za a gyara rayuwar addini da su. To in baka da ilimi, ya za ka san su? Babul mu'amalat kuma shi babi ne babba a cikin fikihu. Sai kuma babu al'ibadat da mu'amalat, sai kuma babul hudud. Babul hudud babi ne na ƙarshe ƙarshen fikihu ne. Kamar misali, zan ce maka ɗaki ne wanda aka aje shi sifiya ne haka yana aje. In an samu baƙo a sa, in ba a samu ba ɗaki a rufe. Ka gani? To hudud a shari'a Musulunci ba a kafa ta saboda a kashe wannan, a yanka hannun wancan, a yi wancan rajim. A'a, an kafa ta ne bisa ga tsari wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so a yi shi, shine ibadansa. To yayin da a tafiyan nan mutum ya fada yayi abu kaza, to ga hukuncinsa. To in baka fada kayi ba, baka cikin wannan hukuncin. Sai kayi sata tukunna a yanke hannunka, sai kayi zina sannan a yi maka bulala ko a kashe ka, yayin da mutum yayi aure ko wanda ba shi da aure. Sannan kuma sai kayi cuta kafin a kai ka mahkama a ɗauko haƙƙin wane a bashi, sai kayi kaza. To in baka yi ba fa, wannan hudud suna nan ne kawai a zaman su na karan kansu, ba an ce babu su ba, suna nan, amma ko ba za a yi amfani da su ba. Domin Annabi yana ce idra'ul hududa bi shubuhat da sauran abin da yake cikin babin hudud. To ta yaya kuma musulmi zai fara neman ilimin? Neman ilimi za ka fara shi tun lokacin kana ƙarami. Ibn Khaldun a cikin littafinsa Al-Muqaddima ya ba da bayanin yadda mu 'yan Afirka muke neman ilimi. Yaro tun yana ƙarami za a kai shi karanta Ƙur'ani mai girma. In Allah ya bashi basira da daman da barkan wannan Ƙur'ani ya haddace. In bai haddace ba, ya san cewa Ƙur'ani na rabinsa ko fiye da shi ya haddace shi, ko kuwa ya san kwatansa, ko kuwa ya haddace fiye da wannan, ko kuwa ya san ƙira'a ɗin ko menene dai. Na farko abin da ake yi mu a Afirka a nan, mutum zai karanta Ƙur'ani kafin shiga neman ilimi, domin albarkacin Ƙur'ani za ta biyo ka. Alƙur'ani, Ƙur'ani littafi ne mai annuri, mai albarka. Idan ka haddace shi, Allah zai kiyaye ka a rayuwarka gaba ɗaya, kuma zai buɗa maka hanyar samun ilimi na gaba. Bayan mutum ya kai wani matsayi a cikin Ƙur'ani, ko ya haddace, ko ya karanta, ya haddace rabinsa, ko ya karanta shi dai karanta da ba zai iya Faɗuwa lokacin da yana karatu ba misali. To in Allah ya ba mutum dama irin wannan, daga nan sai ya shiga karance-karance littattafan fiqh kamar su Akhdari, kamar su Risala da sauransu har zuwa sama, sannan kuma kamar Albaiquniya fi ilm mustalah al-hadis, sannan ya zo ya karanta Al'alfiya ko na Iraqi ko na Suyudi, sannan kuma ya fara da Ujrumiya, sai ya zo har Qatru, sai ya zo har Imriti, sai Qatru, sai Alfiya ta Malik, sai kuma wajen tauhid Zabadul Aqaid, sai ko Sunusiya ta Feramma al-Kubra, ko kuwa wannan Albayquniya na Sheikh Ibrahim Al-Laqani, Jauhara kai na Sheikh Ibrahim Al-Laqani, baiti 144, sai kuma daga nan ya san Ummul Barahin da sauransu. In kuma zai karanta hadisi, daga Arba'una zuwa Riyad, daga Riyad zai shiga Sunan, zai shiga Siha da sauransu. In kuma zai karanta balaga ne, daga Jauharul Maknun zuwa har At-Talkhis, zuwa na Sakaki da sauransu. Hakanan dai akwai tsarin da ake bi na wajen karatu idan ya kasance mutumin nan yana karatu a hannun malamanmu na gida, Allah ya saka musu da alheri. Hakanan tadrijiyan za a bi, ana karantar da shi, yana tafiya, ana karantar da shi, hatta zai kai lokacin da malaminsa zai aje mishi, zai ce mishi, "To, aje darasinka." To idan kuma makaranta ne zai bi daga primary har zuwa PhD level, shi ma hakan. To me ake so mutum ya yi a wannan lokaci? Akwai siffofi da yawa, saboda ƙarancin lokaci. Na ɗaya, ka zama akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulqatun wa ta'atu ustazin wa tulu zamani. Ya kasance kana da haƙuri, kana da jurewa, kana da fahimta, kana da kuma abin da za ka yi neman ilimi da shi, wato naira 1 2 a hannunka, ko kana da sana'an da za ta sa maka naira 1 2, sai kuma girmama malamin da kake hannunsa, sai kuma za ka ɗau lokaci a lokacin da kake karatun nan. Kada ka ce shekara 1 ko 2 za ka zama malami, ba a yin haka. Sai ka ɗau lokaci musamman na cewa ka yi shekaru da dama a hannun malam kafin malam ya ce kai malami. Za mu ba da misali kamar Ibnul Qasim, ba Misra ne, malami ne, shi ya harrara, shi ya tsaya tsayin daka akan mazhab na Imam Malik. Ibn al-Qasim yana ba Misra ne a Misra, da gashi mai dan mai kuɗi ne da jin daɗin, ya bar matarsa, ya bar dukiya, ya je wajen Imam Malik, ya zauna gaban Imam Malik shekaru da dama, ya yi karatu a hannunsa, sannan ya zo ya zama malami wanda aka ba shi ijazat da sauransu. Hakanan sauran malamai duka, in ka biyo Shafi'i, in ka biyo tarihin Ahmad ibn Hanbal, in ka biyo Abu Hanifa, in ka biyo tarihin su Sibawaihi tare da Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, in ka biyo Imam Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majaha, in ka biyo Bukhari da Muslim, in ka biyo tarihin Imam Ghazali, in ka biyo har Sakhawi, har duk malaman musulunci, manya-manyan malaman da ƙanana duka, hanya ɗaya ce, ba a canja ta. To aka zo aka samu a ƙarshen zamani wani tsari daban na karatu, shi ma ba a ce ba kyau ba, yana da kyau, shi ma ka bi shi daga primary har ka je PhD. Amma a yayin nan tafiyan nan, kada ka manta wannan abun, kada ka manta wannan ababe guda shidan da aka faɗa. Girmama malami yana ɗaya daga cikin albarkan da za ta sa ɗalibi ya samu malami, ya samu ilimi, sannan kuma za ta sa shi ɗalibin ya zama malami, sannan kuma kai ma ka zama malamin wa'yansu, za ka samu almajirai, sannan kuma ilimin ka zai albarka. To abin da muke so kuma a ƙarshe-ƙarshe a wannan zamanin namu, a wannan lokutan namu, musulmi ya haɗa guda biyun, ya kasance ya karanta wannan daga ƙasa har ya kai ƙarshensa, sannan kuma ya bi malaman gida, Allah ya saka musu, su ma ya bi su har ƙarshen su. Wa'annan ma maluma ne, wa'ancan ma maluma ne. Duk wanda ka rena, duk wanda baka bi su ba, duk wanda baka yi musu da'a ba, ba za ka samu ilimin su ba. In ma ka samu, ba zai maka albarka ba. Amma abin da ake so musulmi ya yi, ya bi wa'annan malaman, kuma ya bi wa'ancan malaman, ya ɗauki ilimi daga cikin wa'annan malaman, ya ɗauki ilimi daga wannan, kuma ya haɗa. Shine abin da muke kiransa a yanzu jam'ul asalati bil hadara, a haɗa tsakanin ababen da suka wuce can, tsaffin ababe masu daraja, masu albarka, sannan da wa'annan ababen da zamani ya kawo su, su ma suna da albarka, suna da darajansu, suna da makaminsu. Saboda duk wanda aka rasa cikin biyu, za a samu gurbin da wani ba zai iya cika shi ba. A wannan yanayi shine muna kira ɗan uwa a haɗa ilimi ta hanya biyu, kuma a san cewa addinin mu na addini ne na ilimi, addini ne na albarka, addini ne kuma na masana, addini ne kuma na samun amfanin duniya da amfanin lahira. Wa mutum ba zai iya tabbatar da wannan ba sai da ilimi.
Ƙarancin lokaci za mu iya tsaya a nan, kuma muna fatan wannan bayanin da muka yi ya zama karɓaɓɓe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa abin da muka faɗa in daidai ne ya amsa mana, in ko ba daidai ba ya yafe mu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.